وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 16 ga watan Rabi'u Sani, shekara ta 1443 Hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan 11 shekara ta 2021 a lissafin Turawa. Muna cikin kisar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, kamar yadda Imam al-Bukhari ya kawo a cikin sahihinsa a tafsirin Surat Yusuf alaihi salatu wassalam. Sai muka ce za mu kawo kisar gabaki ɗayanta kamar yadda Ƙur'ani ya kawo ta. ‘Yan uwa za su iya tunawa mun tattauna akan ibtila'at, jarrabawa da Allah ya yi wannan bawan Allah, annaban Allah, ya yi haƙuri amma daga ƙarshe ya ci wato nasarar jarrabawa. Abinda muka tsaya a kansa jiya, shi sarkin da Annabi Yusuf yake wato ƙarƙashinsa, Ar-Rayyan ibn al-Walid. Allah ya jarrabe shi, ya yi wani mafarki bayan ya ɗaure Annabi Yusuf, bayan kuma Allah ya sanar da su Annabi Yusuf mai fassarar mafarki ne, to kuma ga sarki ya yi mafarki. Na gaya muku cewa farkon shigansa kurkuku abin da ya fara yi shine da'awa. Bayan ya yi da'awan nan kuma sai fassara mafarki. Da fassarar mafarkin nan Allah ya kuɓutar da wani daga cikin yaran, wato ba ni sunan shi, daga cikin yaran shi sarki kenan, Ar-Rayyan ibn al-Walid. To Allah da ya so zai taimaki shi Annabi Yusuf ya kuɓutar da shi daga ibtila'in da yake ciki, sai ya jarraba shi sarkin da yin mafarki. Kuma sai ya zo ya gaya wa mutane shi fa ga mafarkin da ya yi, ya ga wasu shanu motsatsu ramammu suna ta cinye masu ƙiba, kuma ya ga zangarniya ta abinci guda bakwai busassu da kuma ɗanyu, yana neman a yi mai fassara. Mutanen suka ce wannan ai sauƙi burutsun mafarki ne, ba komai ba ne ba. Sai wanda yake shayar da shi giya, tunda dama na gaya muku ba musulunci suke yi ba a wannan lokacin, sai yake cewa ni na san fassara wannan mafarkin, a bani dama a aika ni in je gidan kason nan, gidan kurkukun nan, zan ba da labari. Aka tura shi, sai ga shi ya je ya haɗu da Annabi Yusuf. To shi dama wannan mutumin Yusuf ya gaya masa, in ka je ka tuno da ni a wajen mai gidanka. Ya ƙi ya tuna da shi. Yanzu ka ga Allah ya kaddara abin da dole mai gidan sai ya tuna da Yusuf ɗin, tunda mai gidan sarkin kenan ya shiga larura, ba wanda zai warware larura in ba shi Annabi Yusuf ba. To a nan abin da malamai suke cewa dan hakin da karena, dan hakin da karena, har ma ka je ka jefar da shi, ka sa shi a kurkuku, ka je ka ɗaure shi, ka tamke shi. To kuma yanzu gashi Allah ya jarabe ka da larurar da dole sai ka nemi taimakonsa. Wannan yana nuna wanda bai kai ya kawo bautaran wallahi sai ka kana neman agajinsa, kana neman taimakonsa. To gashi dai ya je gidan kurkuku, yana zuwa sai kama yi wa Annabi Yusuf fadanci, yana masa maganganu, har ma ya ce da shi ai shi mutum ne mai gaskiya. Ya ce wa Yusuf shi mutum ne mai gaskiya. Yau dole ya ce mai gaskiya tunda ya fassara mai mafarki, ya ga fassarar mafarkinsa a aikace. Ya ce ina so ka bani fatawa, ka bani amsa dangane da shanu guda bakwai masu ƙiba, an samu busassu wato motsatsu marasa ƙiba sun zo suna cinye su, da kuma zangarniya kore guda bakwai da aka gani, da kuma busassu guda bakwai. Ni ina so ka bani fassara, zan koma zuwa ga mutane da kuma sarkina da 'yan fadarsa, in je in gaya musu ko za su fahimci wannan fassarar mafarki, kuma sarki ya ga me ya kamata yi. Yusufu ayyuha siddiqu aftina fi sab'i bakaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijaf wa sab'u sumbulatin sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Yace la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun.
A nan gurin tunda Annabi Yusuf ya yi masa da'awa tun a farko zamansa a kurkuku, sai ya ci gaba da me fassara masa mafarkin directly. Sai Yusuf ya ce to fassara wannan mafarkin ina ba ku shawara, ku je ku yi shuka, ku yi noma shekara 7 a jere, ku yi ta kashe kuɗi kuna noma don ku samu tarin abinci. Lallai ku je ku yi noman shekara 7, kuma duk abin da kuka girbe ku bashi a jikin zangarniyarsa, sai dai kaɗan da za ku ci. A nan malamai suka ce ya fassara musu cewa akwai yiwuwar wata yunwa da za ta tunkari garin nan naku, za a yi yunwa, amma ku tara abincin shekara 7. Sarki ya ba da kuɗi a yi noma. Malam kaga amfanin noma tun a shar'u man qablana, shari'ar tun wanda suka gabace su, wanda suka gabace mu, Allah ya nuna su yi noma, saboda ɗan adam yana rayuwa ne dole ya ci dole ya sha, kuma Allah ya ƙaddara abin da za mu ci zai fito ne daga ƙasa. Daka in kowa ya je gina gida mai tsada, ya hau mota mai tsada, yana jiran AC a birni, baya zuwa ya je ya noma, to wa zai noma mana abin da za mu ci? In har aka bar wa talakawa wanda ba sa iya sayan buhun taki 1 ko 2 ko 4 ko 5 su ne za su yi noma, to ya za a samu abincin da za a ci? Haka akwai buƙatar masu hali, masu kuɗi, masu wadata su shiga cikin harkar noma, su zuba kuɗi, su noma abinci, su samu riba, su taimaki mutane. Sannan kuma idan kuna gudun kada yunwa ta same ku da fari, to gwamnati ta taimaki noma. Bari ku ji wannan magana. Fari ne Allah zai jarabe su yunwa da rashin abinci. Don haka Allah ya sanar da annabinsa cewa ku yi noma, ku yi tanadi. Ashe akwai buƙatar ƙasa a inganta ta da noma, ba wai kullum ƙasa ta dogara sai ita za ta je ta sayo wata ta sayar mata ba. Ga ƙasa kuna da shi, ga koguna kuna da shi, ga fili kuna da shi, ga wurin noma kuna da shi, amma ba ku iya noma ba, ba ku sa wa kanku ra'ayin ku yi noma ba, ba kwa kiwo, ba kwa noma, sai dai a noma a kiwata a rinka shigo muku da shi abin da za ku ci. Yanzu da yawa na sha faɗa, biredin da muke ci a ƙasar nan alkama ta Amerika ce. Daga Amerika, turawan Amerika suke noma ta in large quantity su sayar wa duniya, a yi ta odarta. Manyan kamfanoni da suke yin fulawa su yi odar alkaman daga can, su sarrafa ta, su mayar da ita fulawa. 'Yan gidajen biredin su kuma su je su yi ta sayan wannan fulawan su zo suna ci. Da yawa ba mamaki wainar da kake ci, waina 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 da kake ci, ko kaza ɗin da kake ci na fulawa a gidanka, wallahi alkama ta Amerika ce. Amerika dai waɗannan da kake ganin su sun ci gaba sun yi kaza, babban hanyar samun su noma. Babban source of income na America noma. Amma mu nan duk sun ɗauki hankalinmu da technology da waye da waye, mu yi kaza mu yi kaza. La, noma. America yanzu ana cewa manya-manyan masu kuɗi su ne masu gonaki, kuma su noman sun yi na ci gaba, ba irin noman naka da zaka shuka da ƙafa da sunkuyawa ba. An daina yin wannan, da injuna ake yi, machines ake zubawa. Gona ne za a ɗauke ta, faɗinta ta kai kusan local government ɗinka. Akwai gonar da da helicopter ake aikinta, ko a sa mata taki da helicopter, ko a yi gewaye da helicopter, ko a yi mata feshi da helicopter. Mashina ake sawa, su ne suke yin shuka, su suke noma, su suke feshi, su suke kaza, duk da ƙarfe ake. Kuma ka ga amfanin da suke shukawa ba zai irgu ba. Har gyaɗan nan da kake gani, wallahi an nuna mu wata tafkekiyar gona a Amerika ta gyaɗa ne gaba ɗaya, amma fa gani iya ganinka kuma ɓula-ɓulan gyaɗa. Waken suyan nan da kake gani, an nuna mun wata gonar da gaba ɗaya shi suke shukawa saboda tsabar yawan sama. Wallahi malam haka suke kawai, sai dai shimfiɗa tamfol a cikin tsakiyar gonar, ai ta zuba shi kawai. Inji ne zai zo kawai da ake ana zuba shi a cikin mai kwantina, ana zuwa ana packaging ana ajiyewa. Waken suyan nan da kake gani.
Amma fa ba su da ƙasa irin tamu. Wallahi ƙasarmu ta noma ta fita su. Wallahi. To kaji dai a kisar Annabi Yusuf ma ya gaya musu, qala tazra'una sab'a sinina da'aba fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kuluna. Ku je ku yi shuka, ka gaya wa mai gidanka ku yi shuka shekaru guda 7. In an ce saba'a sinina da'aba shine ku yi shekaru 7 a jere, shine da'aban. Saba'a sinina da'aba, shekaru 7 kar ku daga kafa kuna yin noma kuna tara abinci. Ashe ƙasa tana iya tanadi in ta fuskanci yunwa. Ashe gwamnati tana iya noma in ta fuskanci talakawanta za su shiga yunwa. Amma mu yanzu ya muke? Sai dai a bada kuɗin noman wani ya zo ya zauna ya cinye, a bada takin wani ya sa biro ya naɗe ya ƙi ya bayar, a ce ga biliyan kaza an tura a bawa talakawa, a bawa manoma. Wani sai ya zauna kawai saboda kujerarsa ce kawai sai ya sa biro sai ya tsare wannan biliyoyin. Kuma a je gidan rediyo a ce ai mun bawa mutane kaza. Maƙaryata, marasa tsoron Allah, maha'inta, maciya amanar Allah. A talakawan nan suna zaune, taki na 10,000 mutum sai gagare shi sa a gonarsa. Ga gonan yana da ita, amma tunda bai da taki haka gonar za ta shekara a banza. Wani kuma an bayar, gwamnati ta bayar, ya riƙe, ita kuma gwamnatin ba ta iya bibiya, tunda daman tuwo na maina ne, ka ci in ci ne kawai. To shi yasa muke cikin yunwa, shi yasa kuma tsada ta yi mana yawa. An ƙi a taimaki noman, ko kuma wanda baya noman sai ya shiga harkar karɓan kuɗin manoma. Yanzu abin da ake yi, mutum baya noma kuma ba noman zai ba, amma tun da yana da hanya a federal government sai ya je ya karɓi naira miliyan 100 ta noma, kawai sai ya je kashe kuɗin, ya gina gidansa, ya hau mota sabuwa, ya auri jar mata, sai ce a biya a hankali. Kuma kuɗin na manoma ne aka bayar. Shi kuma manomin talaka miskini bai da hanyar da zai je ya karɓi wannan kuɗin. Kuma za a ba da kuɗin nema, taimakon nema noma, an ce sai an shiga intanet, sai an cika, an tura wane ne account number. Yau mutanen ƙauye da suke noma, wane waye wani ke da wani account number? Ku tsaya ku yi tunani fa. Ina wani mutumin ƙauye da yake cikin daji yake da wani account number, wani ya san wani BVN, ya san wani waye da sauransu. Ku yi tunani ku ga yaya za ku isar musu da taimakon a zamanance da ya dace da su da tsarinsu, ku ba su su noma, ƙasa ta samu arziki. Ba wai ku zo ku ba wasu wayoyi 'yan boko su cinye kuɗin kuma ba sa yin noma. Wani wallahi bai taɓa zuwa hanyar gona ba, amma wallahi sai karɓi naira miliyan 100 ta noma. Haka ake yi. Bara mu ci gaba ba a Najeriya, ana gaya mu. Wallahi sai mun gyara halinmu, saboda ba mu da kishi, ba mu da kishi. Yanzu taimako ne misalin aka ce za a bawa zawarawa wanda ba su da aure, sai matan aure su je su bi layi su ce su ma suna neman taimako. Kuma hakan ake yi. Taimako ne aka ce za a bawa malaman makaranta saboda suna cikin yanayi kaza da sauransu, sai wanda ba malamin makaranta ba shi ma sai je bi layi. Bashi ne aka ce ka zo da lissafin hekta nawa kake da shi, fili nawa kake da shi, kaza nawa kake da shi, za a baka kuɗi ko za a sai maka kayan aiki ka je ka yi noma don ka inganta rayuwarka da ta iyalinka da waye da sauransu. Sai wani wanda kwata-kwata ma shi a inda yake ma ba a noma kuma ba alaƙar noma, sai ka ga shi ne ma zai maka hanyar, yana da certificate da yawa a hannunsa. In mutum ya karɓa sai ya je ya noma, ba ya je karɓa ya je cinye ba. To wannan yana daga cikin dalilin da ya karya mu. To Yusuf dai ya gaya musu, ku je ku yi noma, kuma duk abin da kuka ku je ku ajiye shi, ku bar shi cikin zangarniyarsa. Mutane suna cewa, manoma suna cewa duk amfanin gonar da kuke so ya zauna kada abu ya ci shi, to ku bar shi a zangarniya. Yanzu duk masarar da ana so duk shekarun da ake so a yi kada tsutsa ya ci ta ko na abu, to a batta a jikin totuwarta. Wani ikon Allah, wallahi ba za ta ɓaci ba. Duk shekara idan ka zo ka za ka same ta garau, kawai ɓare ta za ka yi. Fadaruhu fi sumbulihi kenan. Duk geron da baka so ya lalace, ka wani sa masa magani, kai mai Fadharuhu fi sumbulihi. Ai shine iyayenmu da kakanni a da, in za ku iya tunawa, suke rumbuna a daji. A daji sai a rumbu, sai a tara gero, a tara gero, a tara gero, maganin gara kawai za a sa a ƙasa, ko kuma a yi masa gado, sai a shimfiɗa itace, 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 sai a ɗebo a ta zubawa, a ta zubawa, sai a zo a lulluɓe shi da ciyawa. Wallahi sai shekara 100 ba abin da zai same shi. Shine ma'anar fadharuhu fi sumbulihi. In kana so gyaɗarka kar ta lalace, batta cikin ɓawonta. In kana so gujiyarka kar ta lalace, batta cikin ɓawonta. Shine fadharuhu fi sumbulihi. Asali in za a ci ne ake ɓarewa, amma in za a ajiye, fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kuluna. In kana son dawa ka ta daɗe ta shekaru, kada tsutsa ya cinye ta ko ƙwaro ya cinye ta, batta a jikin zangarniyar dawa ta dami damin nan, a ɗaure dami 100,000 nawa, a zuba su a sto a ajiye, ba abin da zai same shi. Fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kuluna. Kaga wani technology da Qur'ani ya bayar, ba sai ka kashe kuɗi ba. To sai ya ce da shi, ya gaya wa shi annabi Yusuf ya gaya wa shi wannan mai neman fassara, ya ce to bayan nan za a samu wasu shekaru guda 7 masu tsanani, za a yi talauci, za a yi yunwa, duk abin da kuka tara nan wallahi shekarun nan sai sun cinye shi tas. Za a yi wannan, ina shaida muku, sai dai kaɗan daga cikin abin da kuka tanada kuka ɓoye. Summa ya'ti min ba'di zalika sab'un shidad. Yusuf ya ce ina shaida maka akwai wasu shekaru masu tsanani na fari, mujjibat si'ab, masu wahala. To wannan shekaru guda 7 masu tsanani masu wahalan su ne fassarar shanu motsatsun nan guda 7. Ba sarki ya yi mafarkin ya ga shanu motsatsu guda 7 sun zo suna cinye ƙosassun shanu lafiyayyu guda 7 ba? To wannan shekaru 7 da za a yi ɗin na yunwa da talauci da buƙata, to su ne motsatsun shanun nan guda 7 da sarki ya mafarki. To wannan abincin da aka noma na shekara 7 aka yi tanadi aka ajiye, to su ne fassarar ƙosassun nan shanun nan guda 7. Shine ya kulla ma qaddamtum lahunna. Wannan shekarun na yunwa 7 ɗin za su cinye tanadin da kuka yi na abinci shekara 7, sai sun cinye shi tas, illa qalilan mimma tuhsinuna. Can ya ce illa qalilan mimma ta'kuluna, nan kuma ya ce illa qalilan mimma tuhsinuna. Saboda masu hadda, mimma ta'kuluna ta farko, mimma tuhsinuna ta biyu, kuma duk illa qalilan ne ake cewa, kuma duk magana Annabi Yusuf ne. Sai abin da kuka ajiye kamar na shuka kenan, dan dole in an yi ajiya ana ajiye shuka. Masu hankali in sun yi noma suna ajiye iri. In ka noma waken soya mai kyau, to ɗauki buhu 2 3 ya zama iri. Idan ka noma gyaɗa mai kyau, ɗauki kaza ya zama iri. In ka noma shinkafa mai kyau, ɗauki buhu kaza ya zama iri. Ba hankali ka je duk ka zuba a kasuwa ka sayar, kuma lokacin shuka kuma ka zo kana bin kasuwanni kana neman iri, baka san irin wanda za ka samu ba. Ɗauki wannan a matsayin darasi. To shikenan, ya ce sun mai a ce min ba'di zalika amun fihi yughasu an-nasu wa fihi yasirun. Bayan wannan shekaru guda 7 da aka yi na fari, to za a samu kuma shekara ɗaya da za ta zo mutane Allah zai ba su ruwa da yawa. Ma'ana shekara 7 za a yi fari, amma shekara ta 8 za a samu wadataccen ruwa, kuma har ma mutane za su yi noma su samu inabi, su yi ta tatse inabi suna tarawa suna amfani da shi. To a ɗan aiken sarki ya ce to na gode, ya kama hanya ya tafi. Ya je shi, ya sarki, na zo da fassarar mafarkinka, wannan abin da ka yi ga fassararsa. Sarki ya yi shiru ya tagumi ya ce menene fassarar? Bawan Allah ya ba da labari. Sarki ya tambaye shi ya ce kai, a ina ka samu wannan ilimi? Ya ce Yusuf. Ya ce wani Yusuf? Ya ce Yusuf ɗin da ka ɗaure. Yusuf dai na kurkuku. Yusuf shi ya wannan fassara? Ai shi ne ai.
Qala al-maliku tuni bihi, sai sarki ya ce a je a ɗauko Yusuf. Malam, kaga dalilin fitar Annabi Yusuf daga kurkuku. A inda ya yi wa sarki hidima, a ci gaba da ɗaure shi. Material ne mai tsada, dole a kawo shi kusa da sarki. To kaji, ka yi ƙoƙari ka yi wani abu mai kyau da kana da amfani a cikin al'umma. Shekara 10 yana zaune a cikin kurkuku, sarki bai tuna da shi ba. Kamar yadda na gaya muku jiya, na ce ana samun mutane su tura a ɗaure wasu a cikin kurkuku su manta da su. Wani malam ya tura, yana cikin mulki, yana cikin sarauta, yana cikin mulkinsa da isansa, wani ya masa laifi, talaka ya ce ku je ku ɗaure mun shi. Aka je aka ɗaure masa shi. A yanzu ana lissafin ya kai kusan shekara 50. Shi wancan wanda ya ɗaure shi ya daɗe da mutuwa, yana can kabari, kuma har yanzu ba a sake shi ba. Wani abu sai Najeriya. Inda za a ba ku fayil ɗin gidajen kurkuku, badakala badakala da take cikin gidajen kaso, rashin adalci da ke cikin gidajen kurkuku, rashin tausayi da ke cikin gidajen kurkuku, mutane da aka ɗaure su ba a ma san meye laifinsu ba, suna nan a ɗaure sun yi shekaru suna cin gabzar gwamnati kawai, wallahi ba su irguwa. Amma abin tausayin, waye yake bin kadinsu? Wace gwamnati ce ko wace ƙungiya ce take bibiyan fayil-fayil na gidajen kurkuku? Wallahi muna zuwa wa'azi gidajen kurkuku, ma'aikatan suna gaya mana, suna cewa malam ya kamata a taimaka, akwai bayin Allah da suna buƙatar taimako, ga su suna zaune har ba a ma fayil ɗinsu ma ya ma ɓata. Waye zai cire su? Sai yallaɓai. Yallaɓai kuma me yake ciki? Ana nan ana bin sa da jiniya, ya manta, babu kuma wanda zai gaya masa. Na gindinsa in sun masa magana, me za su samu ne? In kaga sun matsa su ga gwamna ko su ga waye, me za su cusa su samu rabansu? Amma ba wai su bi kadin talaka ba, ko wasu miskinai da suke cikin yanayin buƙata, ko ba su da ruwan sha, ko ba su da hanya, ko suna cikin kunci da matsi ba. Wannan yar yafiya da ake a ce ai gwamnati tana yafiya shekara ko shekara kaza, gwamna yakan je ce ya yafe wa yan kurkuku, wannan duk ba shi ba ne. A sa a bi fayil ɗin kowa, a ga me yasa aka ɗaure mutane, me suka yi, a ga laifinsu, a ga ya za a yi. Wani ma ba a ma san laifin ba ma, an mamanta. Duk wanda suka ɗaure shi ma wasu duk sun yi ritaya, ma'aikatan da suka kula da shi duk sun yi ritaya. Shi ko tun da talaka ne yana nan a zaune a ɗaure. To wannan ɗabi'a ce ta masu mulki. Don haka Allah ya kawo mana a cikin wannan suratu Yusuf don ku gane yanzu wannan sarkin matarsa ce fa ta sa aka ɗaure Annabi Yusuf ɗin. Wala in lam yaf'al ma amurhu la yusjananna wala yakuna min as-saghirin. Sarki yana zaune dole ya haƙuri, ya ba da dama aka je aka ɗaure Yusuf, amma ya manta da shi. Ashe Yusuf mutum ne mai material ne mai tsada. Sai da sarki ya matsu ya shiga kunci, aka zo aka yi mai fassara mafarki, aka ce mai Yusuf ne, ya ce to eh to ni bihi, ku zo mun da shi. To a lokacin ya tuna da Annabi Yusuf. Shi kuma Yusuf alhamdulillah kakarsa ta yanke saka, fitarsa ya zo daga kurkuku. Bari ku ji abin da ya faru. Aka zo masa da Yusuf, shikenan kafin a zo da Yusuf sai shi dan aikin sai ya je ya ce wa Yusuf da masu kula da kurkukun a sake shi, sarki ya ce a kawo shi. Sai Yusuf ya ce to mu ma yanzu za mu yi bayanin namu dokar. Eh, ƙwarai ko da gaske. Da dan aike ya zo masa sai ya ce ka koma wurin sarkin nan, ka tambaye shi, ka gaya masa ɗaure ni da ya yi tsakanin ni da mata da kes ɗin matan nan da aka kawo su gidan shi suka yayyanke hannunsu, abinda aka zarge ni shin na yi? An ce na nemi matarsa, an ce kaza, an ce kaza. Sai ka tambaye shi ya wanke ni, tunda an ɗaure ni sai an wanke ni kafin na fito. Ka zama mai ‘yanci, Lokacin da aka shiga hakkinka, to ka nemi hakkinka, ba laifi ba ne. An cuce ka, an zalunce ka, to ka ce ya kamata a wanke ka saboda gaba. Wa qala al-malik utuni bihi falamma ja'ahu ar-rasulu. Sarki ya ce a zo masa da Yusuf, da ɗan aike ya zo masa. Qala irji ila rabbika fas'alhu ma balu niswati allati qatta'na aydiyahunna. Koma wurin sarki ka tambaye shi ka ce me labarin matan nan da aka kawo su. Matar sarki ta kawo su, ya ɗan saka ya ne yana so matar sarkin yake so ya kai farmaki, amma tun da ka game da shi za a gidan sarkin kada ta ji labari an abin nan. Ya ce a'a, matan da aka kawo suka yanke hannunsu ɗin ya aka yi, me ya faru? Yusuf ya ce inna rabbi bi kaidihinna alim. Ubangiji na mai ilimi ne dangane da kaidin waɗannan mata. Ko kuma inna rabbi, mai gidana, akan fassara rabbi da matsayin rabbul baiti, mai gidana masani ne, ya san duk kulle-kullen da mata suka yi a gidansa har aka zo aka ɗaure ni, ya sani. Kaga mulki ko? Malam, mulki yakan iya sa a danna mutum yana da gaskiya a murƙushe shi, kuma ba za a sake jin magana ba. Wannan duk mulki yana iya wannan. Ba ga shi an yi wa Yusuf ba? Ina 'yan human rights ba su iya magana, ina 'yan 'yancin ɗan adam, ina 'yan wa ha, sai dai in bai shafi mulki ba. In kaga gwamnati ta bar abu ana yi kawai ta bari ne, amma wallahi in gwamnati ta so yin abu za ta murƙushe shi ƙurmus. Ka rabu da mulki. Allah raba mu da makircin masu makirci. Shikenan ya je ya gaya wa sarki. Sarki ya ce to abinda za a yi, zan daɗa tara wannan matan su sake dawowa gidana, zan tambaye su su ba da ansa na gaskiya, kuma za a gaya wa Yusuf. Haba ranka ya daɗe, kawai ka ce Yusuf bai da laifi, kawai ka ce an yi kuskure, hajiya ta yi laifi, ta yi kuskure, kawai ka dawo da shi. Amma shi ma ɗin sai ya daɗa kiran matan sun dawo, za a daɗa kiran mata. To ga mata an kira su. Ƙur'ani yakan yi tsari na samari da taƙaice wasu bayanai. Qala ma khatbukunna idh rawattunna Yusuf an nafsi. Kai ku taron mata, me ya sha'aninku yayin da kuka ga Yusuf aka kawo shi kuma kuka ji kun karkata zuwa gare shi? Wai me ya faru? Shine mai laifi lokacin da aka kawo ku gidan nan aka fito da shi kuka gan shi, abin da ya faru ɗin nan shine yake da laifi? Qulna hasha lillahi ma alimna alaihi min su. Mata sai suka ce a'a, Allah ya kiyaye, wallahi ba mu san Yusuf da wani mummunan abu ba, babu abun da yayi. Matar sarkin nan fa tana nan malam, ta yi nisan kwana bata mutu ba, tana nan ta kasa ta tsare, a gabanta aka yi fim din. Qalat imra'atul aziz al'ana hasasa al-haqq. Matar sarki ta ce kai, yanzu dai gaskiya ta bayyana. Al'ana hashasa, al'ana waddaha, yanzu gaskiya ta bayyana. Ana rawattuhu an nafsi, ni ne na nemi Yusuf kawai. Wa innahu lamina sadiqina. Dan Allah a daina wannan magana ta isa, Yusuf shine mai gaskiya. Kaga maganar da Yusuf ya faɗa da hiya rawadatni an nafsi ta zo ko? Kaga matar sarki da kanta ta faɗa cewa ni na neme shi. Amma da ya ce hiya rawadatni an nafsi, ta ce a'a, wala in lam yaf'al ma amurhu la yusjananna wa la yakuna min as-sagirina. To gashi shine malamai suke cewa duk mai gaskiya kalmar sa ba ta canjawa, kuma duk inda aka je aka dawo sai an dawo kan gaskiya, ko da an yi amfani da mulki ko sarauta ko isa ko kambama an murƙushe gaskiya, Albishirin ku, dole wata rana sai Allah ya taimaki gaskiya. Ku yi haƙuri kawai. Shikenan aka ba wa Yusuf labari, aka ce to ranka ya daɗe, Annabi Yusuf kenan a kurkuku. Aka ce to gashi an tara mata, an dai tabbatar dai baka da laifi, baka da laifi. Sai Yusuf ya ce to shikenan, zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin. Nayi wannan ne saboda yanzu sarki ya neme ni in tabbatar masa ban ha'ince shi ba da ya aje ni a gidansa, ban zo a ɓoye ba, na zama yaron gidansa na ha'ince shi. Lam akhunhu bil ghaibi, daga khiyana ne, ban ha'inci sarki ba, kuma ban ha'inci sarki akan iyalinsa ba. Wannan yake nuna maka duk mutumin da Allah ya ba shi dama wani ya ɗauke shi ya ajiye shi a gidansa akan harkar iyali, yana shiga gidansa ko yana mu'amala da iyalinsa, ko yaron kasuwa ko yaro a gida ko wani ɗan uwa ko wani makamancin wannan, to kada ya yadda ya ha'inci mai gidan shi. Wannan shine cin amana, musamman akan harkar mata ko 'ya'yan mai gida. Mun samu labari a ƙasar nan cikin ha'inci da mutane suke, mutum a ɗauke shi a ajiye shi a gida ya zama kamar ɗan gida, sai ya wayi gari yana neman 'ya'yan mai gidan, nema ta lalata. A'a ɗan yarka ne, a'a ɗan gidan gwaggwanka ne, a'a ɗan maƙoci ne, a'a ɗan wani aboki ne, a'a wane ne, a'a ɗan ƙan'uwar matarka ne, a'a menene, ka ɗauko shi ka matso da shi. Sai ya wayi gari kuma yana zuwa yana ƙoƙarin bin 'ya'yanka mata, yana so ya lalata su, ko kuma a haɗa kai da shi a shigo gidanka a ci mutuncinka, a ci mutuncin iyalinka. Kai wannan ma ba ba, akwai waɗanda suka ƙulla alaƙa ma da matan gidan, suna saduwa da su, suna lalata da su. Matar gidan ta ɗauke shi a matsayin wato ɗan daduronta, amma fa yaron Alhaji ne fa. Ba za ka taɓa yin albarka ba. Duk wanda ya zauna a ƙarƙashin wani, duk wanda ya zauna a gidan wani, duk wanda ya zama yaron wani, ya ha'inci mai gidansa, ya ci amanarsa, ko a dukiyarsa ko a kan iyalinsa, ba zai taɓa yin albarka ba. Ku rubuta wannan abun ku ajiye daga nan zuwa shekara 1000. Ka biya hankali, ka san me kake. Ka duba malam darasin da Annabi Yusuf ya buga mana. Ya ce na yi wannan ne don mai gidana. Malam annabi ne fa, Annabi Yusuf ya fi sarkin nan daraja. Waye wani sarki? Sarkin da yake shan giya. Amma ya ce zalika liya'lama anni lam akhunhu bil ghaibi wa anna Allah la yahdi kaidal kha'inin. Allah baya shiryar da makircin masu ha'inci. Duk mai ha'inci ka ba shi lokaci. Ba yanzu ka samu dama ba ka kifar kayi waye kayi waye. Wani dan uwa yake ba da labari ya ce wani bawan Allah ne sun samu dama a kasuwa, ana ba da kaya, mai gida ya ba da dama, manya-manyan harka, ana sai da kaya da sauransu. Duk ranar da suka zo za su sai da kaya sai sun yi ciwaciwarsu, sai sun zuba nasu, yaran shago kenan. Sai a tattara kayan naira miliyan 100 aka siya misali, sai su saka naira miliyan 120 su tura mai kaya, sai a je a daidaita da shi. An fidda shi daga nan a naira miliyan 100, amma kuma tun da ba irga za a yi ba sai a ƙara miliyan kaza a kai. Shi is out of record, baya cikin record, tunda trailer ne kaza, sai a ɗaɗɗora aka ƙara a ciki. Kullum an zo lissafi shekara sai a gane tun naira miliyan 20, naira miliyan 30, naira miliyan 100 duk ta ɓata, an kasa gane. To amma babban mai arziki ne. Masu arziki suna cewa babu komai, idan mutum yana da ƙarfin jari duk abin da yaron shago zai maka ba zai iya karya ka ba. Akwai wanda haƙuri suke yi ba wai dan saboda ana cire, a'a, ƙarfin dukiyar ta fi ƙarfin yaron shago ya karya su, da haka suke haƙuri. Ashe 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 haɗa baki aka yi masu zaman shago su ma suke cin nasu. Ka san me ake cewa? Aikin banza, yanzu ina tara masa kuɗi ina masa wahala, wallahi bai isa ba. Kai ka cire banka kaji. Haka ake faɗa. Wai ya zaka zo kana tara Alaji kuɗi? Ka duba alajin da ya ɗauko ka ya fitar da kai daga rana ya sa ka a inuwa, wai kai ma zaka ci naka. Wai ai in ya mutu ban da gado. Na'am, in ka mutu, in ya mutu baka da gado ƙwarai da gaske. Kamar yadda kai ma in ka mutu ba shi da gadon ka. Kuma arziki Allah ne yake bayarwa, amma Allah ya taimake ka ya ba shi arziki ya sa ka ƙarƙashin sa, Ya ba shi arziki, ya sa ka ƙarƙashinsa don ka ci abinci ƙarƙashinsa. Haka Allah yake yi ga damansa, wani gaba ɗaya a rayuwarsa a ƙarƙashin wani zai ƙare har ya mutu. Kuma ya yarda da wannan rayuwar, ina ƙarƙashin wani in samu ci, in samu gida, in samu wurin zama, in yi motar hawa. Dama me nake nema? Shine abin da ake nema. An ce ma kowa sai ya zama top, in kowa ya zama top to suwa za su yi aikin? To amma wai wanda kake ƙarƙashinsa, wai baƙin ciki kake, wai me yasa wai ya samu wadata? Wai yaron ka shi yake baƙin cikin ya zai karya ka, wai yana baƙin cikin wai yana tara ma kuɗi. To inda kuɗin alhajin masu taru ba har a ɗauke ka har ka samu abin hawa da gida kana taimakon mahaifiyarka, sai Allah ya tona asirinka idan baka da gaskiya, ko da ku bai gane ba. Yusuf ya ce a'a, liya'lama anni lam akhunhu bil ghaib wa anna Allah la yahdi kaydal kha'inin. Shikenan Yusuf ya sake cewa wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'amaratun bisu. Ni fa ba wanke kaina nake ba, na san ran dan adam mai umarni ne da mummunan abu, kaji dan Allah. Amma ce inna rabbi ghafurur rahim, Ubangiji na mai gafara ne mai tausayi da jin kai. Sarki ya sake cewa don Allah a kawo mun Yusuf, a matso mun da Yusuf. Bayan an zo an gaya masa wannan abin da Yusuf ya faɗa, ya ce da Allah ku kawo mun shi, zan sa shi cikin 'yan fada na na kusa. Ina matar sarki? Sai haƙuri, mulkinki ya ƙare hajiya, kin sa a ɗaure shi an ɗaure shi, kin sa a wulaƙanta shi an wulaƙanta shi, ya shekara 10 a kurkuku, lokacinsa ya yi, yanzu kuma shi zai zo ya mulki wannan kujerar sarkin. Malam Yusuf sai ya dawo shi yake juya ta. Bari ku ji labarin. Wa qala al maliku utuni bihi astakhlisu li nafsi, ku kawo mun shi ni kuma zan sa shi yana cikin na kusa da ni. Allah, daman da farko sun sayo shi, kar ku manta sayan sa fa suka yi, sayan su suka yi. Sarkin ya ce a kula da shi, za mu ɗauke shi a matsayin ɗa, amma ya faɗa sharri, ya ce ku kawo shi zan sa shi cikin 'yan fada na na kusa da ni. Kuma haka aka kawo shi malam, aka ba wa Yusuf babban ofis malam, babban ofis, ga shi ga sarki. Da aka zo za a fita, Annabi Yusuf, malaman tafsiri suka ce da ɗan aike ya zo ya ce don Allah ka yi haƙuri, ajibil malika, ka amsa kiran sarki, ya ce yau a fita da kai. Yusuf ya tashi, aka ce ya yi wanka, ya nemi kaya masu kyau ba na gidan kurkukun ba, ya saka kaya saboda zai je wajen sarki. Malamai suka ce daga nan duk lokacin da mutum zai je wajen manya ana buƙatar ya yi mai, ya yi shiga mai kyau, kaka tafi a lalace haka. Ba a zuwa wajen manya a lalace. Gyara jikinka, kimtsa, ka san ina za ka je. Ya saka kaya, sannan ya tara mutanen kurkuku ya ce to jama'a, ni dai Allah ya sauƙaƙe mun yau. Wallahi malam, wa wadda ahla sijini, aka ce wa da'alahum, ya ce na zo in muku bankana, kuma yau ina yi muku addu'a kamar yadda Allah ya fitar da ni, kuma Allah kawo ƙarshen fitar da ku. Da kuka aka rabu da Yusuf a cikin kurkuku, da kuka, saboda shine malamin su, shine mai karantar da su, shine mai taimaka musu, shi yake masu kula da kurkukun nan suna ganin girmansa, suna waye. Yau gashi Yusuf zai fita, sarki ya kira shi, ya musu bankwana, ya ce to shikenan kuma zan tafi. To yanzu ga Yusuf ya zo wajen sarki, suna haɗuwa. Falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Yayin da ya zo ya masa magana, sai sarki ya ce wa Yusuf, yau kana da matsayi tabbatacce, kai mutum ne mai matsayi mai amana akan al'amarinmu, kuma kai amintacce ne. Me shawara? Da kai za a yi gwamnatin yanzu, da kai za a yi mulkin. Malaman tafsiri suka ce ya tambaye shi ya ce me kake ganin za mu yi da za mu taimaki mutane? Malam ka duba fa, tun a da mai mulki yana tambayan talakansa yaya zai yi ya taimaki mutane. Fama za tara, me kake gani an naf'ala, me za mu yi a gwamnatinmu? Yusuf ya ce to kaga zan gaya maka, babban abin da za ka taimaki mutane shine ka ba su abinci. Allah ya ce ijma'i ta'am, ranka ya daɗe, ka tara abinci a gwamnatinka, ya zama mabiyanka talakawanka ba yunwa a tattare da su, kuma ta ko'ina ‘ya'yan itace, abin sha, abinci, ya zama mutane an kori yunwa.
Wannan shine shawarar da waɗanda suke kusa da gwamnati ya kamata su rinka bawa masu mulki. Duk abin da gwamnati za ta yi ta sauƙaƙa wa mutane abinci, ya zama mutane suna samun abinci. Wallahi in suna samun abinci ba za su yi muku bore ba. Wallahi idan suna samun abinci ba za su zo su yi ta'addanci ba. Wallahi idan suna samun abinci ba za su zo tsare hanya suna kashe mutane ba. Wallahi idan suna abin da za su ci, wallahi malam za a samu ragowar wato cin amana da ta'addanci da abin da ake yi a ƙasa, wallahi da yawa zai ragu. Me yasa mutane suke ba wai muna goyon bayan su ba ne? Wallahi akwai yunwa a cikin mutane. Jiya da daddare wani yake gaya mu, na ce na kira ka a waya ban same ka ba. Ya ce a'a ai malam ina nan a cikin gari zan je wani masallaci ne. Ya ce saboda yanayin gari ni yanzu ba na ma fita da waya ta, magariba ne zuwa isha'i, sai in kashe ta in ajiye ta a gida, sai in ɗauki 'yar ƙarama irin 'yar Nokia ta 3000 wannan in sa ta aljihu saboda larura in sa a wani layi. Ya ce babbar waya ta ban fita da ita. Na ce me ya faru? Ya ce wallahi tallahi malam yanzu kana tafiya kana waya, in aka kira ka kana tafiya kana waya, billahi azimu fisge ta ake. Ba wani haufi, ba a tsoron kowa. Kana hello, kana kaza kana kaza kaza, ko a cikin mota ba kake, in dai ka miƙa hannunka kana haka kana karɓa, wani zai zo da abin hawa ko da babur ko a dai sahu, sai ya jefa hannunsa ka put, sai ya fizge ta, sai fir ya tafi, ya shiga gosulo ya tsallake. Abin da ake a garin nan kenan. Ya ce a gabana na zo ina zan tsallaka hanya, wata mata an bugo mata waya da babbar waya a hannunta tana amsawa. Ya ce wallahi malam wata yarinya ce da wani yaro a lefan a babur a gabana malam suka yi pop suka fusge wayan matan nan malam, kuma suka ci sa'a wayar bata faɗi ba, suka riƙe ta. Ya ce wallahi malam a tsakiyar cikin gari kawai sai fur sun wuce, tana wayata wayata. Sai ce ake hajiya ki yi haƙuri, garin ne haka yake. Malam a karɓi wayarka ta 100,000 kaza, a je a yi cinikinta a farm center a kan naira 23,500 da bankinka, alerts ɗinka, shirye-shiryenka, lambobin mutanenka, emails ɗinka, komai naka. Yanzu komai a cikin waya ake yin sa malam. Kurin wani ya zo ya karɓe kawai. Ɗaurin aure na je wani masallaci jiya ko shekaran jiya, an idar da sallah yan uwa ka zo ana ta gaisawa, malam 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 malam. Daman tun da zan shiga na ba wani yaro na ce kai riƙe mun wayoyina. Ai ƙwarai ƙwarai, saboda ustazai yan gaisuwan nan ba duka ba ne yan gaisuwa. Wallahi malam kamar na sani na kuskura na bar yar 10,000 ta da makullin mota a cikin aljihu, wallahi gas ma zan je in saya. Ga yaro nan ya sani, har sai da na tsaya zan je in sayi gas din, sai na ce kai zan makara juma'a bari in tafi, ashe kuɗin na wani ne. Hayya hayya runguma ba ana ta kokawa, yan agaji ana gaisawa da malam ana kaza ana gaisawa na duk a riƙe hannuna ana gaisa, kullum sai na ji wani yana lalumata. Malam ina kallon sa, ina kallon sa ana ture shi, hannunsa ɗaya yana ciki, ni kuma na ji ana taba, ni kuma an riƙe hannuna muna gaisa, na ji dai ana ta yayata ana ta yi abin da ɗina. Sai na laluma sai na ji babu kuɗi, to saura makullin mota kuma yana ta ƙoƙarin zai cire, ni ce kai na saka, ni kuma na ce to yanzu ni ina malam ana gaishe zan yi ihu ɓarawo ne koya. Wallahi malam, wallahi ina kallon shi yanzu haka ina ganin mutum a fuska. Na ce to yanzu wayyo ɓarawo zan ce, in ce ku kama wannan ɓarawo ne koya za a yi. Na ce kai bai kamata ba, ina gani aka lalime ni 10,000. Wallahi malam kai na ji ciwon, na ce ni wannan ɗaurin auren da ba dan ba dan ba dai da sai mutum ya ce da bai je ba. Haka ake yi a ko'ina wallahi nake gaya ma, yanzu sai dai mu haɗu a kiyama. Ai ƙwarai da gaske. To rashin gaskiya da talauci da yawa mutane yawa da kuma rashin tsoron Allah da yawa, to mutane ba abin da ba sa yi malam. Kuma wallahi malam mutumin malam mutum mai kamala da riga da komai dattijo, wallahi malam sai na ɗan huta in na ɗan sace, yanzu dai ban yafe ba gaskiya, don abun yana damuna. Ba mamaki cefane zai je da kuɗin, ba mamaki kuma aikin banza ne, amma yanzu dai sai mun haɗu gaskiya. Wani ya zo yana yin sallah, Allah a nan masallacin, Allahu akbar, da wayar sarraf keke a nan gurin.
Ya yi ruku'i daga ashe wani ya seto shi, sai shi ma ya zo ya jona a gefensa. Malam, masu satan wayan ne da ka san matsafa. Wallahi malam, ce ji ana daidaita sahu, ana haɗuwa kamar sunna ake haɗa sahu. Ya yi ruku'i, ka san in kai ruku'i za a iya sa hannunka aljihu baka sani ba. Ya saita shi haka haka da yatsan nan ya zira ya zare. Ana cikin sallah bai kula ba, to shi ai mai imani ne da innal musalli yunaji rabbahu ne ai. Ai Ubangiji yake gana. Kawai sai ga mutum kamar alwalarsa ta warware, ce assalamu alaikum, ma'ana alwalarsa subhanallah, alwala ta warware, ya fita, ya gama aikinsa, ba sallah ya zo yi. A nan gurin fa, a nan gurin aka bar labari, akwai wanda yake zuwa duk juma'a sai ya zo da socket. Kun san socket? Socket na yar yawo. Sai ya jona a socket na jikin masallaci, sai ya samu tsohuwar waya da caja caja caja. In ya sa waya, in ya sa caja, sai ya samu tsohuwar waya kawai fankonta ne, sai ya zira caji, sai ya riƙe Qur'ani yana yi. In ka zo ka gan shi, tunda ka ga yana karatun Qur'ani, sai ka ce ah, da Allah ga waya ta malam, bari in sa caji. Sai ah, bismillah bismillah, yana karanta Qur'ani. Ga wayarsa shi kuma babba ya sa, amma fanko ce. Ga caja, har da safaya caja ma in kana so sha jona mana. A nan masallacin fa wani ya zo a gigice yake, ko bai san yaya rayuwar ba ne take, ya ɗauki babbar wayar sai ya ce ah, da Allah malam caja ne wannan, ka san akwai yan son banza masu son caji, dan jona mun. Sai ce bismillah, ya jona. Wani ma ya zo ya ce da Allah malam zan je sahun gaba samun. Ya tara manya-manyan wayoyi, ashe da yar jakarsa dama. Ya tabbatar sun zo nan sahun gaba suna ta Qur'ani, inna kaza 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 kaza. Kafin a fara huɗu ba sai ya ja soket ɗinsa, ya ɗauko jakarsa, ya tattare wayoyin, ya zuba a yar jakarsa, sai ya gaba. An yi idar da sallah ko za a fara huɗu ba, ya ce bari ya dawo ya ɗauki wayarsa. Ai Ustaz ya ba ba mai karatun Qur'ani ya ba ba, baya nan ya tafi. A nan fa yake caji, sai makauta suka ce wallahi mun gan shi Ustaz na mai karatun Qur'ani, eh wallahi shi na ba wayata. Ni fa na ga ya tashi a nan kamar ji alwala zai, ina ya tafi. Na ce to nan gaba kwanan kaba wani caja ko wani caji ya maka caji sai ya caje ka. Allah ya ganar da mu, Allah ka raba mu da talauci, Allah ka raba mu da rashi, Allah ka sa mu cika da imani, ka gyara da samaninmu, ka gyara da samarinmu matasa, ka raba su da son zuciya. Ya rabbana faghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wa ansurna 'alal qawmil kafirin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Ya rabbi astur awratina wa amin rawatina wa hafazna bima tahfazu bihi ibadaka salihin. Allah marasa lafiya muka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka tsare musu lafiyarsu, Allah ka inganta mana rayuwarmu, Allah ka azurta mu da biyayya gare ka. Ya Allah ka ba mu abin da za mu ci, ka ba mu abin da za mu sha. Wannan hali da ake ciki na rashin tsaro da rashin abincin da za a ci da talauci da tsadar rayuwa, Allah Allah ba dan halin mu ba ka yafe mana, ka takaita mana. Allah ka gyara halayenmu, aslih lana ahwalana, aslih lana ahwalana, washfi mardana warham mautana, ka warkar da marasa lafiyan mu, mamatan mu kuma kai musu rahama. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, ya Allah ka haskaka musu kabarin su, Allah ka inganta musu rayuwarsu ta lahira, mu ma ka inganta mana rayuwar mu ta duniya. Allah ka ba mu kyakkyawan mutuwa, ka ba mu kyakkyawan rayuwa. Ya Allah Ubangiji ka ƙara mana imani, ka ƙara mana kusanci da kai, ka raba mu da son zuciya, ka raba mu da son zuciya, ka raba mu da son zuciya, ka ba mu shugabanni na gari. Ya Ubangiji ka ba mu shugabanni na gari, ka ba mu jagoranci na ƙwarai. Ya Allah duk abin da ake nufin mu a ƙasar nan na fitina da tada hankali da tashin hankali da rikici, Ubangiji ka kare mu. Allah ka tsare mu, Allah ka tsare mu, Allah ka nuna mana maƙiyan mu su wulaƙanta, kar ka ba su nasara akan mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.